Ni dai kira zan yi ga 'yan jam'iyyar APC. Kun ga yadda aka yi gwagwarmaya, aka yi ba ta kashi da waɗannan mutanen da ba sa ƙaunar jihar Kano. Ku fito a ci gaba da haɗa kai. Wannan yanzu aka raba mukamai bai samu ba, gode wa Allah, yi addu'a Allah Ubangiji ya ka lokacin da za a taimake shi. Kuma waɗannan iyayen gidan namu na siyasa, kun sani mun sani, mu yin ku muke forever. To ya kamata duk wannan aka ce yayi bauta a siyasa yayi wahala, a duba shi, a tantance shi, a taimake shi inda ya kama. Irin sai ya girgirba ko SA ba abarta a ba irin gaban ne masu jar hula.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ɗan guda, bayan dogon bacci ko kuma doguwar tafiya da kai daga wannan fili, yau ga ka, me yake tafa da kai ne?
Daga yau na sa doka, duk wani ɗan jarida idan zai kira ni ya ce suna na ɗan ƙuda SA.
'Yan jarida kowane ɗaɗɗo ba a sa musu dokar lalle sai sun kira su da sunan SA ko wani suna daban ba.
Ka ringa gaya min da ni ina ce maka ni ne
Mutanen ku dai 'yan farfaganda da sauransu.
SA propaganda, daga yau sunana kenan ɗan ƙuda Kabo SA propaganda, kuma sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Maliya.
Da wace farfaganda ka zo yau?
Ba magana propaganda, magana nake da ita. Kai kana gani na kasan da fara'a kuma da murna na zo, saboda Allah Ubangiji ya ba mu dama mun ɗaga waɗannan mutanen, mun ɗaɗa su da ƙasa a kan simintin kan kare.
Amma ina fara'a ko murmushi ba ka yi kuma ka ce ba fara'a.
Sai kuma wannan da zan muku, saboda na ga wata yarinya.
Murna ko wani?
Ai biyu na zo da shi, akwai murna dama tana zuciyata, ka gani akwai wata yarinya yar tuwo tuwo wacce ta zo take taɓa mai girma gwamna Mai Mala, wanda tun da ake a arewacin Najeriya ko ce a gabashin Najeriya ba a taɓa gwamna adali wanda ya san mutuncin jiharsa ba, ya san darajar mutanen da yake mulki irin Mai Mala. Tsaya ka jin gaya maka wani abu, wannan yarinyar wallahi azimin ita kanta bata san kanta ba, sai da lokacin da ta zo aka bata wajen sai da abinci a nan Mariri, kai ni fa a gabana aka kwatso kayanta gudan da
Dama kai ma ɗan jihar Yobe ne ba mu sani ba.
kuma shikenan ba zan kare jam'iyya ta APC ba, ba zan faɗi gaskiya ba. Yanzu misali ka je wannan kan akwai Honorable No Baba Masan wannan aka bai North East. A yanzu Honorable No Baba Masan irin ta wanda su gafalallu ne ma, wanda gaba ɗaya mu san kansu ba, mu san mutuncin kansu ba, nawa ya ɗauka ite maka ɓangaren taimako da fitar da ƙangi. Yanzu in dai magana ake ta ƴan gudun hijira da taimakon mutane, wannan Honorable No Baba Hassan ɗin aikinsa kenan. Kuma ƙarya take, dama ba zuwa ta dan ta taimaki kanta ba.
Me yasa ba a taimaka mata an taimaka mutanen ta ba to?
Wannan ko aiki ka bata, wallahi azimin wannan sai ta ci amana ubanta da iyayenta na siyasa.
Sauran waɗanda suka ta zuwa suna koke-koke fa daga jihar Yobe tun wacce tenuwar har wannan sun ce babu abin da aka yi musu.
Wallahi duk miskinai ne irin ta. Tsaya dan Allah dan annaba, magana nake ta gaskiya. An
Wai kai za ka nuna musu jihar nan ko su za su nuna ma jihar nan?
ni zan nuna musu ni da jihar na, saboda ka ga matar da na aure Ayoba, na aure ta Ayoban ma ya dumbuni Katarko kusa da Gujiba. Ina gaya maka kaga hanya ɗaya ce dai, tunda ni mata ta yar Katarko ce. To abin da nake so da kai ka gane shine ita ba ma ta san kanta ba. Mutumin da kike a Potiskum ɗin nan da kike, abin da ma duk abin da aka muku, an muku kasuwa, an muku abubuwa da yawa, duk abin da aka yi ya kamata iyayenta da ƴan uwanta su yaba cewa Mai Mala mutumin kirki ne.
Ba ta san ba a yi musu komai ba sai da ta shigo jihar Kano ta kalli ayyukan da Abba Kabir Yusuf yake, ta ce da ma gwamnan su ne Abba Kabir Yusuf.
Dan Allah dan annabi za ka je wonin nake tafka mata daga yanzu, billahi allazi la ilaha illa Mai Mala ba sa'an ki ba ne ba. A ga dan biyo nan, a dan biyo dan siyasa ne, dan Gashuwa.
Dama ba ta ai ba ta ce sa'anta ne ba. Ba ta ce dama sa'anta ne ba ita.
To abin da nake son gaya mata, ta je ta ci gaba da harkar tuwo-tuwonta. Mai Mala ba sa'anta ba ne. Mai Mala mutanen da ya kafa ite maka iwa aiki ike kan abin kirki.
Gwamnanta ne fa kuma gwamnan su ne kuma jihar su ce Yoban nan.
Billahi allazi la ilaha illa da zuwa ta lallaba ta ce a nemo mata su dan kuda, za mu kai ta wajen su Honorable Nuhu Baba Hassan Nekas, wanda shine yanzu mataimaki na musamman a ɓangaren North East, fitar da mutane kangin talauci na rayuwa. Nawa aka taimaka aka mai da su mutane? Ai duk wanda suke zuwa suna magana kan Mai Mala, in ka kalla za ka tabbatar da cewa miskinai ne irin ta.
'Yan jihar Yoban nan fa suna jin ka, suna sauraron ka, suna sauraron ka fa, kada su ce baka masa adalci ba, ba ka zuwa da ka san irin halin da suke ciki ba ka zo kana faɗan abin da ba shi kenan ba.
Billahi allazi la ilaha illa ni zan dawo da adalci ba ita ce shi ma ɗan garin ne, mata ta ƴar garin ne, ita ne magana ake waɗanda su manya-manyan mutane na garin ba irin ta gafalallu ba, su fito su ce Mai Mala baya aiki. Mai Mala mutumin kirki ne. Mai Mala ya fitar da Yobe daga kunyar da take. Babu local government ɗin da ba a yi kasuwa ba an yi tituna, babu local government ɗin da ba a yi musu abin da ya kamata asibiti, babu local government ɗin da ba a fitar da su empowerment, babu local government.
Duk da waɗannan ayyuka tana zuwa Kano, tana zuwa Kano fa ta ce da ma Abba Kabir Yusuf ne gwamnan.
Dama a Kano take ƴar Billahi lazi dama a Kano take yar toto ce a Mariri.
Ta ce Ba a aiki a garinsu.
Ina so in gaya maka, ni fa a gaba na aka watso kayanta saboda ba ta wanka, ba ta wanke, ba ta yin buroshi. In ka kalle ta, ka kalle ta, duk irin kayan da take sawa ka kalla ka gani. Dan Yoba ma cikakke, duk dan Yoba zai sa irin kayanta. Nan fa ta zo ka do kalle kai ko zai zo fira ku ce ta ringa burushi, ta ringa wanke bakinsa, ta ringa yin ƙoƙari. Kuma mai gidan nata yana da biyayya ne, mai gidan nata yana tarbiya ne, mai gidan nasa hi gidan nata shi bai san shugabanci ba. Dan me ba zai musu mai mala ba? Dan me ba zai shugabanci ba?
Au, tana da mai gida dama?
Faɗin rai ne yake damunsa. Allah ya ɗaga mai mala, Allah ya ɗaga darajar mai mala, shi yasa yake baƙin ciki, yake hasada, kuma a hasada zai ƙare. Ina son ƙara gaya maka, tana da mai gida mana, mai gidan nata ba iya turo ta ba, mai sunansa wai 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 baka jin mai ni na ruwa da wani magana.
Wai dama tana da mai gida ne ko waya?
Mu za ka ji in gaya maka, billahi allazi la ilaha illa ko dambun tsakuwa ne mun fi ƙarfin sa a jihar Yobe. Kuma ina son ƙara ka gaya mata, wai tana zuwa gurin ku, ku yi mata bayani, mai mala ba fa sa'an ta ba ne, ba sa'an yin ta ba ne.
A nan jihar Kano, tun da kuka ji cewar jam'iyyar NNPP da Injiniya Abba Kabir Yusuf sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, murnan ma kun kasa yi, ga kunan dai kamar an
Mu ɗin nan mu ƴan Kano ne, amma mun san To billahi lazi gwanda su tafi filin, gwanda su tafi kallon bal, gwanda su tafi kallon wasan Barcelona da Manchester United. Abin da nake son ƙara gaya maka, ba Abba ya tafi, Kantoma ya tafi.
neman haƙƙin nasu da haƙƙin al'ummar jihar Kano? Neman haƙƙin nasu da haƙƙin al'ummar jihar Kano za ka ce gara su je wani wuri?
Malam Kantoma ya tafi har abada, Kantoma ya tafi.
Ya tafi ina ɗaukaka ƙara?
Ni SA kaga Kantoma har abada ya tafi wallahi. Ina gaya maka ko rantsuwa ne zan rantse maka ce Kantoma ya tafi har abada ba da ba.
Ya tafi ɗaukaka ƙara ko ina?
Kuma billahi la ilaha illa dama tsautsayi ne ya kashi, kuma tsautsayi ya kora shi. Abin da nake so in ƙara gaya maka, ka tsaya ka riƙe ka sani, kuma mu ƙara tabbatar maka da cewa wallahi Gawuna shine halattaccen gwamnan jihar Kano, Gawuna shine mutanen jihar Kano suke ƙauna. Nan da aka ce kotu ta tabbatar da ka je lungu da sako ka ga yadda jama'a suke ta murna, suke jin daɗi, suna cewa Allah Ubangiji ya kori rusau, Allah Ubangiji ya kori hasada, Allah Ubangiji ya kori ƙyashi, Allah Ubangiji. Ran da aka yi wannan abin sai da aka yi ruwa unguwarmu, ma gaya ma gaskiya.
Koke-koke fa aka yi ana cewa harkar ilimi da ta fara farfaɗowa za ta yi ƙasa.
Waye koke duk wanda kai yana koke, kaga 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 masu koke koke na
Abin da ya shafi ci gaban kasuwanci da kuma harkar raya karkara za ta yi ƙasa. Yara da aka kai karatu ƙasashen waje duk za a dawo da su.
wallahi na tunani kana da, wallahi tallahi na tunani kana da hankali.
Ba ka tausaya al'ummar jihar Kano akan wani abubuwan?
Yaran da gasu can suna garuwa India gaba ɗaya haɗa musu kuraye, duk wanda isa ne je India gani garuwa suke, ruwa suke tura. Kuma ba ka dinga maka ji tsoron Allah, ka ganka ka ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa babu wanda ya rusa siyasar Kano, babu wanda ya rusa kasuwancin jihar Kano. Ya rushe Wambai, ya rushe Haji Kyam, ya rusa duk gurin da ya rusa guri ne biliyan ne ya rusa, saboda bai gaji arziki ba shi kenan sai ringa rusa mutane guri.
Ko kaɗai kuke fitowa ku faɗi wannan ai.
Abin da nake so ka gane, ka ringa jin tsoron Allah a cikin maganarka. Ba wannan ita barbar Kano, ilalata Kano, ita mutuncin Kano, ita mutuncin mutane, ita mutuncin waliyan Kano, ita mutuncin yan kasuwa Kano, illa wannan gwamnatin ɗauki ɗaura linta ƙauyen. Ita ce gwamnatin da ba za mu taɓa manta da. Kaga yadda aka yi zamanin Fir'auna ya wuce, yadda aka yi zamanin azzalumai suka wuce, wallahi haka za a yi zamanin nan mutu ko yaro ya wuce. Ni yanzu ɗana ina tasowa zan gaya mance, ka san wani mulkin Kantoma wanda in rusa Kano, wanda ilalata Kano, wanda ya ci mutuncin Kano. To mu abin da muke so da kai ka gane, ka fuskanta yanzu za a yi siyasa ta arziki. Ai ni ina da iyayen gida, yanzu in na tafi Kebbi ai akwai Honorable Bello A Kawoje Dallatun Bargu, shi dan majalisa ne, amma wallahi aiki yake kamar gwamna. Ya kamata su din a Yoban, ai yanzu na faɗa na ce Honorable Nuhu Basan, ni a siyasa ina faɗar gaskiya. A Yoban ina da Mai Mala, Mai Mala mai gidanmu ne, Honorable Nuhu Basan mai gidana ne. A Kebbi ina da Honorable Bello A Kawoje Dallatun Bargu, dan majalisar da babu kamar shi, dan Fulani asali.
Kada fa a nan jihar Kano a zo rabon mukamai ba a ji sunan ɗan ƙuda kaba ba, ka zo ka ce a ba ma daidai ba, duba da matasa daga ko'ina sun fara ɗiɗɗikowa waɗanda suka walta wannan tafiya ta Gawuna is coming, kuma ga shi har ana tunanin zai zo.
Allah Ubangiji ya ka Gawuna, yasa na ji daɗi.
Kada a zo a yi ba kai fa kana tafiya Yobe kana tafiya Kebbi ka ce ba ma adalci ba.
Sanata Barau Jibrin Mali, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, jagoran talakawa wanda ana ci ka tafi murna, saboda ka tabbatar da cewa Gawuna naka ne, Gwamna Ganduje naka ne, tsohon gwamna naka ne, Murtala Sule Garo naka ne.
Kai Gawuna kawai ya baka da Barau kenan?
Wallahi wa ya kace wannan magana? Ni ai gidan ubana ne, Gawuna ya riga ya mun komai saboda ina ƙaunata yana so na, Murtala Sule Garo yana ƙaunata yana so na, Barau ubana ne, kuma Barau ya yi aikin da wannan gwamnatin ta wata 8 zuwa 9 da za ta zo tafi, wallahi ba taɓa yin aiki irin na Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Ya taɓa
Kana cewa za ta zo ta tafi, sun fa ɗaukaka ƙara, idan suka yi nasara fa?
na ran kamar fa ka ɗauko tiki ne kanana da ƙasa.
Ai tarihi ne aka ce yana maimaita kansa.
Wannan tarihi
An samu irin waɗannan shari'u kusan guda uku a Najeriya, sai da aka je Supreme Court hukunci ya canja.
akwai ɓarayin ƙuri'a a cikin su. Shi wannan Kantoma ɗin ɓarayin ƙuri'a ne, an sa an yi smogin ɗin ƙuri'a, kaga kuma suna su ɗan jam'iyya ne, shi ba ɗan jam'iyya ba ne, da shi da wannan izo daga wata jihar yanzu ɗin ɗaya a siyasance. Kuma in ya je Supreme Court kama shi za a ɗaure shi, saboda ya tabbatar ya yaudare su, ya yi musu forgery, ya cuce su. Don haka Sanata Barau Jibrin Maliya, a haɗa kai, Sanata Barau Jibrin Maliya, uban siyasa, deputy sana president na Najeriya, a haɗa kai domin aikin ka aiki ne na musamman. Ka haɗa kai tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tare da Murtala Sule Garo, don mu muna layin ka, Barau Jibrin Maliya. Duk inda ka kutsa muna nan.
Matasa fa sun fara tasowa suna faɗin irin yadda suka wahalta wa wannan tafiya ta Gawuna is coming.
Eh.
Ku har yanzu fa banda ku zo nan ku yi maganganu na jihar Yobe, na Kebbi da ina ne, babu abin da ake ji kuna cewa.
Ni kar a yi mun komai, ni in an yi maka aban, ni kar aban ma mukamin ba na so, ni kare jam'iyyar APC nake, kar aban. Na rantse da Allah idan Gawuna izo kan iman mukamin, duniya ta tabbatar da cewa ni masoyin APC ne na gaske, na halali, masoyinta na hakika, masoyinta sama da ƙasa.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Eh.
Saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe, ni dai kira zai ga 'yan jam'iyyar APC. Kun ga yadda aka yi gwagwarmaya, aka yi ba ta kashi da waɗannan mutanen da ba sa ƙaunar jihar Kano. Ku fito a ci gaba da haɗa kai. Wannan yanzu aka raba mukamai bai samu ba, i gode wa Allah, yi addu'a Allah Ubangiji i ka lokacin da za a taimake shi. Kuma waɗannan iyayen gidan namu na siyasa, kun sani mun sani, mu yin ku muke forever. To ya kamata duk wannan aka ce yayi bauta a siyasa yayi wahala, a duba shi, a tantance shi, a taimake shi inda ya kama. Irin sai ya girgirba ko SA ba abarta a ba irin gaban ne masu jar hula.